الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. Baka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau muna Litinin 26 ga watan Almuharram, hijira 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan bakwai, shekara ta 2025 miladiya. Karatunmu na Bulugul Maram daga masallacin marigayi Alhaji Hamza Mai Turare, Allah ya ji kansa da rahama, yau shine zama na 41. Kuma in ba manta ba, muna cikin babun taimama, muna cikin yin karatu a babun taimama. Wato mun karanta hadisi na khasa'is na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin khasa'is na Annabi sallallahu alaihi wasallam shi muke ta karatu a ciki, shine hadisin u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli. An bani abubuwa guda biyar wanda kafin ni ba a bawa wani na ba. Saboda haka mun yi magana akan iskar razani, wato iskar saba kenan. Mun yi magana akan wato sanya masallaci ya zamo tsarki, sanya ƙasa ta zamo masallaci kuma tsarki. Sannan mun yi magana akan duk inda sallah ta riske ka, ka riska ka yi sallah, saɓanin al'ummatan baya. Hijira, masha Allah. Saɓanin al'ummatan baya wanda su lalle lalle kowanne sai ya je ya yi sallah a inda aka sa ya yi sallah. To daga cikin abin da muka tattauna a kai shine halatta ganima. An halatta wa wannan al'umma cin ganima. To sai kuma abu na biyar na ƙarshe shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an bani ceto, uditu ash-shafa'ata, an bani ceto, ceto mai girma kenan. Ceto shine wata baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam dan a hutar da mutane daga firgicin tsayuwa a ranar alkiyama. Wato ana tsaye ranar alkiyama, a rana an zazzago ta ƙadira milin ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon mil. Mil yana ɗaukan ma'ana biyu a larabci. Yakan ɗauki mil na masaba, da za a ce mil ɗaya kilomita 3 kenan ko, shine mil ɗaya. To kenan rana in an fassara da mil ɗaya, ma'ana an sauko da rana ta dawo bai fi kilomita 3. Yanzu tazaranmu da rana ya fi kilomita miliyan 150. Amma ɗan zafin nan da ake yi yanzu ɗin nan da muke ji, nata ne da ta tafi tun ɗazu, ta faɗi ƙarfe 7 saura ta faɗi. Wannan zafin da ake ji to na ranar da ta tafi ne, ta tafi fa da kusan awanni, amma kaga har yanzu muna jin to tazaran mu to fiye ko fiye da awa, to tazaran mu da ita ya kai kilomita miliyan 150, mil miliyan 92 ne tazaran mu da rana. To amma ran alƙiyama za a dada ita kilomita 3, ba fa miliyan 3 ba, kilomita 3. In an ɗau fassarar mil da ma'anar masafa, mil a larabci yana zuwa da ma'anar mushin kwalli, mushin kwalli, wato abin da ake shafa a tsokano kwalli a shafa ɗin. To za a dawo da rana tazarar mu da ita Bai fi mushin kwalli ba. To shine mutum zai dinga jin yana tafarfasa, zai dinga jin kayan cikinsa suna tafarfasa. Shine gumi zai dinga shanye mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wanda guminsa zai kai masa idon sau, akwai wanda guminsa zai zo masa gwiwa, akwai wanda guminsa zai zo masa ƙugunsa, akwai wanda guminsa zai zo masa zuwa ƙirjinsa, akwai wanda guminsa iya nasa ba na waninsa ba zai shanye shi a ranar alƙiyama. Kuma ana tsaye kawai malam, fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, wuni ne wanda gwargwadonsa ya kai shekara 50,000 ta duniya. Wuni ne ƙwaya ɗaya, amma ƙadarinsa ya kai shekara 50,000 ta duniya. To kuma ana tsaitsaye kowa da muminan da kowa da kowa, wato ba a san Allah ya ƙi ya ce komai, kuma ya yi tajalli da sunansa na muntaƙimu. A wannan lokacin ake nafsi nafsi, duk wani wanda ka sani tuno shi da ƙasaitarsa da isarsa da buwayarsa a gurin Allah. Ta ƙasaitar gun Allah ba wannan ƙasaitar banza ta su masu mulki ta iska ba, wadda da ko sauka mutum ya ta kauce, ba wannan ba. Ƙasaita mai ma'anar ƙasaita. Dama a kiyama shi mai mulki ma yana so ma a ce masa ma wani mai mulki ko yayi wani mulki ko yayi wata ƙasaita. Ƙasaita ina nufin ƙasaita ta ma'ana, wanda kai annabi ne ko mursali ne ko wato waliyi ne kai babba ƙudubi ko duk waɗannan su ake magana. Kowa a ranar ta kansa yake yi saboda tsarmin tashin hankalin wurin da kuma cewar ba a san me Allah zai ce ba. To duk yadda ya ce haka za a yi. Duk wata ƙasaitar taka da ka sani da duk wata isar da kake da ita, in ya share ta ya ce ai wuta da kai, shikenan kawai. A ƙiyama da Allah ya ce ku zuhu, to kawai zaka ga mala'iku nan, zaka ga waɗanda su aikin Allah kawai suke yi. Ba a nan ‘yan sanda wasu takadarai lalatattun an ce musu dan Allah ce su ba aikin Allah suke ba, to za su je kiyama su ga wanda su kuma tsantsa aikin Allah suke yi, ba sa jin magana kowa, abin da Allah ya ce a yi kawai shi za a yi. Ana cikin wannan tashin hankalin, duk wani annabi da ka sani cewa yake ta kaina nake, in ni na sha shi kenan kawai, magana ta ƙare. Saboda bala'in ranar. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Rana ce da kake ganin duk wata mai shayarwa tana shagalta ga barin abin da take shayarwa. Mai shayarwa ta yadda ɗan da take shayarwa, ka san bala'i ya kai bala'i kuwa. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, duk wata mai ciki kawai da an tashi kiyama, bala'in kiyama kawai ya sa ta haihu ko ɗan cikin wata ɗaya ne. Tada'u kullu zati hamlin hamla wataran nasa sukara. Allah ya ce za ka ga mutane suna maye, wa ma hum bi sukara, ba wiwi suka sha ko giya ba ko ba kayan maye suka sha ba, walakinna azaballahi shadid, azabar Allah ce mai tsanani. Yawmat tagabuni kenan, yawmat tubular sara'iri. Saboda haka kuma ga ranar ta zo, gashi Allah ya yi tajalli da sunansa na muntaqimu, ba wanda yi, wallahi duk wanda ya je sai ta kwaɓe. Wanda kawai yake cewa ba ta kansa yake ba a ranar, annabi Muhammadu ne kawai sallallahu alaihi wasallam kadai ne ruwa ta sha, ya san kawai ba yadda za, kawai magana ta ƙare, shi kadai ne. Duk wanda ba shi ba, ga annabawa ulul azmi minar rusul da kake ji Allah yana fasbir kama sabala ulul azmi minar rusul wala tasta'jil lahum ko, to dukkan su kowannen su ta yake nafsi nafsi, wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akrim bihi aina. To ana wannan halin, ana cikin bala'i, dan wuta a lokacin yana cewa shi da wannan tsayuwar da ake shi gwanda a kai shi wutar, saboda bai san wutar ba.
Yana shi ɗan wuta yana cewa shi a kai shi wutar, wannan bala'in tsayuwar ya ishe shi. Rana malam, ai ba dan Allah bai shirya a mutu ba ko a ƙone, ba dan Allah bai shirya a mutu ba ko a ƙone. To ya yanzu abin da aka ce duk abin da ya fi komai ƙarfi a duniyan nan, wasu na cewa diamond, wasu na faɗa wasu abu, shi ne kamar ya fi komai ƙarfi. To shi kansa in zai doshi rana ƙasa da kilomita miliyan 1 zai zama gas. A ce ya tazararsa da rana kilomita miliyan 1, to zai zama gas. Kilomita nan ba da kake ji, duk girman tafiyar Kano da Legas bai fi kilomita 1000 da wani abu ba daga Kano zuwa Legas. To kwana da wuni. To irin tafiya Legas, irin tafiya Legas sai ka ninka ta so 1000, shine kilomita miliyan 1. To wannan abin da ya doshi rana, tazarar tafiyarsa, ka ninka tafiyar Kano da Legas ka ninka ta 1000, to in diamond ya zama ya yi kusa da rana haka zai narke ya zama babu gaba ɗaya kawai saboda tsabar jalalar rana. To kuma ya gata an kawo ta dab da kawuna, amma kuma an ce ba za a ƙone ba kuma ba za a mutu ba, kawai ana shan azabar, ana shan bala'i. To a lokacin kafiri zai ce ina ma shi kawai a kai shi wutar, wannan bala'in ya isa bala'i, gumi a ce na mutum ya shanye shi. Na'am. Sai ka ji yana cewa da ma Allah bai halicce shi ba, saboda shi ga tsananin rayuwa, ga kuma tsoron in an je ma kiyamar ya za a tarar, shi da ma ba a yi shi ba, yana tsoro. A in tsoro ne na Allah ya ce shi ina ma ba a halicce shi ba, tsoron kiyama da masanin makomarsa da waye, wannan ba laifi, sai zama tsoro ne na Allah a cikin al'amarin. To ana wannan halin Ubangiji ya yi tajalli da muntaƙim, kamar yadda Busiri yake faɗa, walan yadiqa Rasulallahi jahuka bi idhal karimu tajalla bismi muntaqimi. A ranar da Allah ya tajalli da sunan muntaqimu, mai azaba kenan. To in bala'i yayi bala'i, ƙarshe sai Allah ya sako wa bayi tunani, sai a ga cewa tsayi wannan da bala'in nan yayi yawa, me za a yi? Sai a ce to a yi kamun ƙafa gurin Allah dai ba zai zo ba, so a yi kamun ƙafa da mutanen Allah wanda Allah yake ganin kimarsu da darajarsu. Sai aka ce haka ne. To kaga a nan duk wani ba izale da aka raya ya rayu a izala aka ce masa ba a tawassuli da annabi, in za a gun Allah shi kawai a ƙyale shi ba ruwansa da annabi, to a ranar zai gane kuransa, a ranar zai gane gun annabi ma ba a zuwa kai tsaye. Billahi lazi, kuma wallahi ya mutu da wannan aƙidar annabi ba zai cece shi ba. Yana ganin annabi bai isa a gurin Allah ba. To gun annabin ma ba isa a ji kai tsaye ba a kiyama saboda isa da matsayi, ba wai gun Allah ba. Wai kai yanzu wai cewa yake wai ka kama Allah ka bar annabi. Ko a ina ka taɓa ganin Allah? Ko a ina ka san Allah? Mun taɓa jin Allah ba a bakin annabi wani? Me muka gani na Allah ne? Wai mun taɓa ganin wani abu na Allah ko wani? Da abin da muka ji annabi ne ya gaya mana. Da abin da muka ji na zancen Allah da komai a Qur'ani ya zo. Qur'ani kuma annabi ne ya zo da shi. Ko muna da inda muka ji tabbacin cewa ai Qur'ani gashi ta wata hanya mun samu cewa Qur'ani ba ta annabi ba. Komi na Allah ta kan annabi ya zo mana. Ina kallon wani tsoho a birnin Kudu wanda shi dai lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana damunsa. Ya ji ana faɗar girman Annabi sallallahu alaihi yana damunsa, an ce kayan Allah na Annabi ne, yana ta faɗa, yana ta kure, yana ta kuskurantar da abun. To a wannan ranar, kamar yadda Yusuf Nabahani ke faɗa, hunalika ya zaharu fadlul habib yarahul qarib yarahul ba'idu yarahul qarib. A ran kiyama matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ƙara bayyana, na nesa zai gani, Na kusa ma zai gani, wato kafiri zai gani, musulmi zai gani. Wanda ya yadda ana tawassuli da annabi zai gani ana yi ko ba a yi, wanda bai yadda ba ma zai gani, ba zai fasa gani ba. Da haka sai a ce a je gurin Annabi Adamu, ai shine Abul Bashari. Annabi Adamu alayhi salam ai shine babanmu duka, ko Abul Bashari. Sai a ga to ai a je gurinsa kawai, ka ji wani lamari na Allah. Ka ji ba duk sanin matsayin nan na annabi da aka yi, kuma maimakon a tafi direct, to dan Allah ya gwada gurin annabi ma ba za a je direct ba a ranar, sai an bi matattakala, sai an yi iso ta kan wannan, ta kan wannan, ta kan wannan. Ana zuwa gun Annabi Adamu, Annabi Adamu ya ce ni na ci bishiya bayan an ce kan na ci. Ka ji fa tun a duniya Allah ya ce fa su mastabahu rabbuhu fataba alaihi wahada, magana ta kare fa, ta wuce, ba komai. Amma ya ce yau tajallin da Allah ya yi da wannan sunan, ina tsoron kan in je a tada wannan magana. In an tayar kuma ba ni da uzuri. Bawa ne, sai yadda aka yi, ce ba zai je ba. Amma ku tafi gurin annabi Nuhu, shine kaza, shine kaza. Ana zuwa za a zo gurin annabi Nuhu a yi mai kirari, kai ne Allah ya kira ka abdan shakura, ka baka ga yadda bala'in da halitta suke ciki ba, ka je ka nema mana ɗauki gurin Ubangiji, a zo a yi hisabi kowa ya san matsayinsa. Annabi Nuhu ya ce ai ba zan iya zuwa, yawa ya fi ƙarfi na. Ya ce saboda ni da na tashi na ce rabbi la tazar alal ardi min al-kafirin da yara ne baka addu'a na ce Allah ya halaka kowa da kowa, innaka in tazarhum yudillu. Kaji ba yana da uzuri ba, ya ma ba da uzuri. Sai da ya shekara 950 yana kiransu, suna azabtar da shi, su ne masa rashin arziki gaba ɗaya a shekara 950 ɗin nan. Walaqad arsalna nuhan ila qaumi falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman fa akazahum tufan wa hum zalimuna. Ko shekara 950 yana ku zo ku yadda da Allah, ku zo ku yadda kullun 950 fa da yawa sidi. Kullun ana abu ɗaya, kuma fa kai kiransu kake su zo su shiga aljanna, su ne maka iskanci, su ne maka izgili, su ne maka wulaƙanci iri daban-daban. Shine ya ce Allah, sai Allah ya ce ya Nuhu innahu lan yu'mina min qaumika ko illa man qad amana. Ba wanda zai ƙara imani. Iya wanda suka yi imanin nan ba wanda zai daɗu, ba wanda zai rabu. Fala tabta ismi wa kanu yafalu, kakka damu da abin da suke aikata. To yanzu saboda Allah an cewa ba wanda zai ƙara imani, to me amfanin su? To ya ce to shi kenan ba su da amfani, a halakar da su. Innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. In ka bar su za su batar da bai. Ka aje waɗannan ɗin da na shirya 80 ɗin, ka aje waɗannan ƴan iskan su zo su ƙara ruɗar su kuma su ƙara ɓallewa. Tunda haka ne halakar da su kawai. In za su rayu ƴan iska ne, kuma in ba za su haifi kowa ba sai ɗan iska, to me za a yi da su? Allah ya ce halaka su. Kaga yana da uzuri. Aka ce shikenan kai ya damu, za a halakar da su. Shi aka sa shi ya yi jirgin ruwa, wa yasna'ul fulka ko wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min. A ƙyale in mun gama zai mana sai mu sake sa. Na'am, me ya ce? To a sa a danna alawi. Wa yasna'ul fulka wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru minhu ko wai annabi Nuhu alaihi salam yana yin sai yana haka, yana kera jirgin ruwa, yana kera jirgin, sai kuma aka koma izgili. A annabta kuma ba ta ci yanzu, an koma kafinta kaza ka shine yasna kula marra alaihi mala'un min qaumi sakhiru. Duk sanda suka wuce yana hada jirgin ruwan nan sai an mai izgili, ce in taskaru min fa inna naskaru minkum kama taskaruna. Izgili kuke mana, in kun mana izgili za mu rama kamar yadda kuke mana a juru zuwa rafi. Aka zo aka halakar da su. Yace to shi wannan addu'ar da yayi, ka san Allah duk kafircin kafiri to shi yayi shi kuma yana kishin abinsa. Shi annabi Nuhu ya sani. Eh, tunda Ƙaruna da Annabi Musa ya ce Allah ya halaka shi, ya dinga neman ma da ya ce ƙasa ta halaka shi, ya dinga wa Annabi Musa magiya, ya dinga Allah ya ce da Annabi Musa Da ni ya nemi in taimake shi, da na taimake shi. Saboda duk yadda kafiri yake, to dai Allah shi yayi abin sa ai, kuma akwai hikima. To Annabi Nuhu ya san haka, ya ce ba zai je ga abin nan ba. Yace amma ku tafi gurin Annabi Ibrahim, baban annabawa kenan, Khalilullahi. Aka zo gurin Annabi Ibrahim ana kai ne Khalilullahi, kai ne kaza, kai ne kaza. Kaga halin da halitta suke ciki, ana cikin bala'i da masifa. Ka shige gurin Ubangiji ka nemi a zo a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa. Annabi Ibrahim ya ce akwai wasu abubuwa guda uku da suka faru wanda ba zan iya zuwa gaban Allah ba. Wannan abubuwa guda uku ba zan iya zuwa ba. Ce abubuwa guda uku. Kaji da aka ce fa za a tafi bautar gunki ne, ya ce inni saqim. Fa nazara nazaratan fin nujum fa qala inni saqim, ko wanda malaman taurari suke kafa dalili da wannan, suka ce taurari ya duba ya ga cewa ai goban bai da lafiya, sai ya ce bai da lafiya. To wanne yake ganin ba zai abu ba. Da kuma ya rusa gumaka, ko ya rusa gumaka, ya ce suka zo ka ce man fa'ala hadha bi alihatina ya Ibrahim, waye wa iyayen gijin wannan? Ya ce me bal fa anta kai fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, kai ne kai wa iyayen gijin mu wannan danyen aiki, duk ka sassare musu kai musu wannan abu. Sai ce bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiquna. Sai ce da ba ya rataya wa babban su gatarin, ya ce babban su wannan ne yayi, ku tambaye su in suna magana. Kaga in suna magana ku tambaye su, in ba sa yi ni na yi, ko in suna yi kuma shi yayi. Yawwa, to amma wannan ya ce shi ma ba zai ka ji ba. Na uku kuma sarkin Misra na lokacinsa, in ka zo da mace sai ya ƙwace maka. In ka zo da mace sai so da ya ga mata da ya Annabi Ibrahim ya je fada sai ya ganta, sai ce wannan wace ce? Sai ce ‘yar uwata ce. Bai ce matarsa ba ce, sai da Saratu kenan. Ya ce ‘yar uwata ce, bai ce matarsa ba ce. To wai wannan ‘yar uwar ta da ya ce, to ba ‘yar uwarsa ba ce musulma? Al-muslimu akul musulmi, ko? Ai musulmi dan uwan musulmi ce, musulma ce ita, shi musulmi ne, ‘yar uwarsa ce. Amma wannan ɗin da bai ce matarsa ba ce, yake ganin waɗannan abubuwa ukun kada ya je gaban Allah a taso da waɗannan maganganu. Ga kariya da a ciki lafiya lau suke magana. Sau ai ba mu san Allah ba ne. Ai ba mu san Allah ba. Ai wanda ka ji yana holewa yana wato yana faɗan ba bai san Allah ba ne. Ka san baka san abu ba. Baka san abu ba shikenan. Wanda bai san illar transformer ba da waye, sai je da kayan mata waye bai sani ba, wannan a misali kenan. So abin da baka sani ba sai ga baka san abu. Amma mutanen da suka fi sanin Allah sun fi kowa tsoron Allah. Saboda su abin da yake ba su tsoro ba Allah ne abin tsoro ba, aikin Allah ne abin tsoro. Shi aikinsa ta yi inna Allah ya fa'alu ma ya sha'u. Abin da ya ga dama yake, babu ba ƙaidi. Abin da ya ga dama haka ya faɗa, ba ƙaidi. To fa duk abin da ya ga dama zai yi kawai. To wannan ne abin tsoron. Da haka sun sani, ya ce ba zai je ba, waɗannan abubuwan guda uku ba zai sa ya je. Ku tafi gurin Annabi Musa. Allah ya yi zance da shi. Aka tafi gurin Annabi Musa. Ana zuwa gurin Annabi Musa, shi ma aka kama mai kirari. Kai ba daɗin Allah ne, kaza kaza kaza, waye waye, kai ne najiyullahi, kai ne kamun ƙafa ake ama ana yi mai kirari. Ya ce ku dakata. Ya ce ai shi ɗin nan yau ba zai iya zuwa gaban Allah ba. Inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadban lam yaghdab mithlahu qablahu wala ba'dahu. Ubangiji na yi fushi, fushin da bai taɓa irinsa kafin shi ba, kuma ba zai yi wani bayan shi ba. Da haka ba zan iya zuwa ba. Ya ce saboda wannan ƙibɗi ɗin fa da ya kashe, kafiri bai kashe ba, ba musulmi ba ne. Ko fastagathahu allazi min shi'ati ala allazi min aduwi fa wakazahu Musa fa qada alayhi qala hadha min amali shaytan. Ko inna rabbi ne mene ƙarshen ayar? Innahu aduwwun mudillun mubin. Ko qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli faghfara la. Take ba a gurin ce ba komai, amma ya ce wannan ba zai je ba. Da haka Ya ce a tafi gurin Annabi Isa. Ana zuwa gurin Annabi Isa a yi mai kirari, kai ne kaza, kai ne kaza. Ya ce ina, ni da mutane na suka ce ni Allah ne, ni da waye ta ni da aka ce min Allah. Ka ga fa sai da ku aka tsaye da shi akan wannan. A anta qulta lin nasi takizuni wa ummi ilahin min dunillah. Ya Isa, kai ne kace dama a bauta maka da kai da mahaifiyarka ba ni ba? Yace subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka. Ma qultu lahum, kaji fa yadda ake magana da Allah, ko ba gane ba, ba ta a ban faɗa ba, ai ban faɗa, a subhanaka, sai da aka fa tsarki ya tabbata gare ka. Sai ban ma qultu lahum, ba kuma ta akai ba ta a ban faɗa ba, sai aka yi magana cikin ladabi. Ma qultu lahum illa ma amartani, ba abin da na gaya musu sai abin da kuka umarce ni da shi, abin da aka ce in faɗa shi na faɗa. Illa ma amarta ani ibudullaha rabbi wa rabbu, ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangiji. Wa kuntu ne ko alaihim shahidan ma dumtu fihim, kuma ina nan ina lura da su sanda nake cikin su. Falan ma tawaffaita ni, daga karɓar raina, kuma kunta antar raqiba alaihim, kana kai kake kula da su. Saboda haka in tu'azzibuhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum fa innaka antal ghafurur rahim. Ka ji yadda ake magana da Allah. Shi yasa ko addu'a in baka yi wa Allah kirari ba zai abin maka haka. Ko addu'a in baka yi wa Allah kirari, baka kirari ka ne masa, kana nuna ya isa, ya kasaita, kai kaɗai ne zaka iya mun maganin wannan matsalar kaza ka to yi ka ne wa Allah haka. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda yake so a koda shi kamar Allah. Ba abin ba ɗaya inda Allah manzo Allah ya ce da yake san ayabe shi kamar Allah. Saboda haka sai an wa Allah kirari sannan gajina Annabi sai da ya fara kirari, subhanaka, wane mutum kamar ka ce wane mutum, shine ma'anar subhanaka, kai ne kace abota maka, ya ce wane mutum, tsarki ya tabbata gare ka, ai gashi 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 gashi. In kuntu qultu faqad alimta, an na faɗa ai ka sani, ta'alamu ma fi nafsi, na ka san abin da yake raina, wala a'lamu ma fi, ban san abin da yake zatin ka ba. Saboda haka Annabi Isa aka zo ya ce ga abin da a wata ruwayar ana zuwa gun Annabi Isa shi ba zai wani ce wata wata ko waye ba, kawai ta zai ku tafi gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, haka zai faɗa. So ana zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a zo a ce a shafa'ata a shafa'ata ya Rasulallah, wannan dai da muke karanta a sallallahu alaika, to abin da za a faɗa kenan. Yawwa, to ni ban ga yadda za su yi a wannan gurin ba kuma. Sai ai dai da kunya su biyo mutane a ce an taho gurin Annabi ne da kunya. Dole kam sai an zo, dole a zo kuma zuwa ba zai amfani ba. Zuwa ba zai amfani ba. Wanda tun a nan duniya ka san Annabi shine malazal khaliq, shine mafaka halitta, shi Allah ya fi ƙarfin ka. Saboda haka ana zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ai batun tawazu ya kare a nan duniya, can kiyama ba ibada, an gama ibada. So ana gaya masa a shaba sai ce ana laha, ana laha, ana laha, ana ni nake da ita, ni nake da ita, ni nake da ita, ni ne mai wannan mukami na ne. To shine wa itu shafa'ata, shi kadai Allah ya ba wannan. Ba wanda ya isa ya je gun Allah ba shi ba a wannan lokacin da ya babu, kowaye za ta kwaɓe. Su sun sani, makusantan Allah sun sani, in an je za ta kwaɓe dan ba mukamin su ba ne, mukamin Annabi ne shi kadai, wannan shi kadai Allah ya ba wannan. Yana zuwa kuwa zai haɗu gaban zati, yayi sujada, yayi kirari, yayi kirari. Manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da yake gaya wa sahabbai wannan hadisin na ceto, ai kamar walima ce ta wani daga cikin sahabbai ake yi kawai, manzo Allah yake gaya musu wannan abin. An kawo abinci hadda nama haka, an zaɓa wa manzo Allah naman karfata ta akuya wanda dama shi ya fi so. To da ya ci alayhi salatu wasalam shine ya bari kawai sai ka ba gaya musu matsayinsa a kiyama da irin yadda ceton nan zai kasance. Ƙwarai gaibu ne sosai kuwa da ake magana gaibu, abin da gashi nan ga ta nan kiyama duk ya faɗe ta. Da haka yana zuwa alayhi salatu wasalam ya ce abin da zan wa Allah kirari da shi yanzu da nake gaya muku ɗin nan ban san me zan ba. A lokacin Allah zai kimsa min irin kirarin da zan masa. Zan haɗu in masa kirari, in masa kirari, in masa kirari. Sai Allah ya ce ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam irfa'ara a saka, Wa qul yusma wasal tu'da washfa tushaffa. Daga kanka alayka salam, kai magana a saurare ka, shine qul yusma. Ka roƙa a baka, ka nemi ceto a baka ceto. Sai manzo Allah sai ce ya rabbi ummati. Ba wai nafsi ba, ai shi ya wuce nan. Ya wuce nan. Shine Shehu kaji yana wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akrim bihi aina. Duk wani annabi a ran alkiyama yana cewa ta kaina nake, amma manzo Allah yana ta al'umma ta nake. Ana cewa yana cewa rabbi ummati, sai a ce an bashi ceton mutum 70,000 a al'umma su shiga aljanna. Sai ce ya Ubangiji ya ƙara mu. Sai a ce wannan 70,000 ɗin kowa ya ɗebo 70,000. Sai ce ya Ubangiji ya ƙara mun. Sai a ce da 70,000 na farko da 70,000 na biyu kowa shi ma ya ɗebo 70,000. Sai ce ya Ubangiji ya ƙara mun. Sai fa hasali rabbi salasa hasayatin. Sai Ubangiji na yi mun zubi irin nasa zubi uku. Manzo Allah ya ce sai na dinga godiya, ina godiya. To a wata riwayar lokacin da manzo Allah yake faɗar wannan, ga Sayyidina Umar ga Sayyidina Abubakar. Sai Sayyidina Abubakar shi so yake ji ana ta cewa ya rabbi zidni, ya rabbi zidni. Sai Sayyidina Abubakar ya ce ah ya Rasulullah, da aka yi maka turi uku kuma sai baka ce a ƙara ba. Sai Sayyidina Umar ya ce da Sayyidina Abubakar, haba Abubakar, hasbuka, me ya isa mana me? Sai Sayyidina Abubakar ya ce da Sayyidina Umar, to yanzu Umar kai meye damuwarka dan an ƙara mun ƙara yawa? Sai ya ce ai baka gane ba ne. Ya ce ai zubin Allah ƙwaya ɗaya ba wai uku ba, zubin Allah ƙwaya ɗaya duk sai ya kwashe. Manzo Allah ya ce ajal, haka zancen yake. Wannan zubin ƙwaya ɗaya da za a yi duk sai ya kwashe kuwa. Sai ya ce wannan, ya ce Umar ya gano karatun. Wannan zubin ƙwaya ɗaya duka in an bayar fa hasali rabbi sai ya kwashe. Saboda haka manzo Allah zai yi ceto, shedan sai ya dinga ɗaga kansa saboda yana ganin anya ba za a kwashe kowa ba kuwa, shi ma ba zai samu wannan ceton ba saboda tsabar yawan ceton da za a yi. In yayi ceton a dawo annabawa su yi abin ya sako ya sako. Ka ji fa Allahn da yake muntaƙin, amma da ya ga annabi kuma sai ya koma rahufa rahimu, ya kuma yayi manzo Allah ya canja mata tajalli. Shikenan ceto kuma ba sai ya sako sako ba, har muminai sai mutum ya zo gaban Allah yana cewa ga suwa na can Allah ka sa su a wuta.
A ciro su.
Ce an sa su a wuta, ce ai ba su bi mu ba ne. Ce ya Ubangiji da su muke sallah, muke kaza, muke kaza. To ai ga laifin da suka yi kaza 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 kaza. Ce ai wallahi ya Ubangiji muna nan ba za mu tafi sai an ciro mana su. Manzo Allah ya ce ina irin musu da kake da wani ya ci ma kuɗi kai ta hayaniya. Ya ce to hayaniyar da wani yake yi a duniya in an ci masa kuɗi to bata kai wannan hayaniyar da muminai suke wa Ubangiji ba kuma ran alƙiyama an saka abokanansa a wuta. An dinga musu kenan, an din sai Ubangiji to je ka ciro su, je ka ce su fito. Sai ya tafi zai je, rahama ta sauka malam bonanza, ceto na muminai.
Rahama ta
Shi yasa wanda yake rena annabi shi yayi asara sallallahu alaihi wasallam. Ba asararre irin wanda yake rena shi, wallahi duk rahaman nan ba zai ganta ba. Wallahi duk rahaman nan ba zai ganta ba.
sa haka nasu ya ce sai Allah ya so.
Sosai kuwa sai Allah, sosai kuwa sai Allah ya so.
Da haka sai Allah ya kulle ba za ka zo ba za a yi ba.
Ba za a yi ba, wallahi ba za a yi ba, sai Allah ya so. Amma ceto sai an yi wannan shakwa-shakwan da shi zai gaga muminai kuma sun je, muminai ana zuwa wuta suna wane fito, wane fito, fito, kuma mala'iku suna kallo, Allah ya ba da dama, wane fito, wane fito, wane fito, duk ai ta fitowa saboda manzo Allah ya buɗe ƙofar sallallahu alaihi wasallam. To wannan ceto kenan, ceton mataki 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 ne. Har a aljanna, kana aljanna ta uku sai manzo Allah ya ƙara ma ya ce wani a nan aka kawo ka, kuma iya aikin sa fa kenan, hawa na uku ma alfarma aka yi masa, a nan ta uku aka baka, to na ƙara ma matsayi, a koma ta goma. Wallahi take za a mai da shi ta goma kawai, ba wani maganar wai. To yanzu wannan in banda mutum daƙiƙi ne an ce mai kayan Allah na annabi ne, yadda ba fata zai ya Allah wannan a mai da shi ta goma ba, a'a kawai shi kenan a mai da shi ta goma, magana ta ƙare. Sai an je ana gaya masa cewar wuta fa har yanzu akwai masu sauran masu la ilaha illallah. Manzo Allah zai fito ya ce har yanzu akwai manzo Allah zai je wutar ya fito da su. Babu fa wanda zai wanzu a wuta sai wanda ya mutu kafiri, wanda bai cika da imani ba.
Shi ko ba abin da yake hana cika da imani kamar tauye daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi baya barin mutum ya cika da imani in bai tuba ba. Sai ya zo mutuwa za a shaƙe imanin, ya mutu kafiri, shi da alhairin Allah kuma har abada. Wannan duk abin da ake faɗa ba zai gani ba. Saboda haka shi yasa illar da mutanen mu suke ciki kenan a yanzu, wasu suke ɗan yin wasa da sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce yadda ake. In mutum yana da hankali, hadisin ceton nan kaɗai ya isa ya gigita ka a lamarin Annabi. Ya isa kaɗai, ya isa ayar irin yadda manzo Allah yake gwada ƙasaita da isa a kiyaman na yadda yake so haka ake mai. Haka Allah ya gaya mai tun a duniya, yadda kake so haka za mu maka, ba za mu taɓa maka abin da zai ɓata ma ba. Inna sanurdika fi ummatika wala nasu'uka. A cikin al'ummar ka dai Allah ya ce wallahi ba za mu ma abin da zai ɓata ma ba. Haka aka gaya Annabi. Shine wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda. Haka aka gaya masa. Amma wani yana nan wai shi duk wannan alfarma ta manzo Allah sallallahu alaihi shi yana nan da wani karatu wai da aka biya masa wai mahaifa masu girma, yana ƙoƙarin ya ce ai su ba su a wannan rahamar gaba ɗaya. Duk zai kwashe kowa ya kowa alfarma ya shiga ma wuta ya fito da mutane. Amma shi a karatun da aka biya mai na najadu, shi kuma wai al'abwanul karima ne, yana nan yana ta ƙoƙari har littafi zai rubuta. Kai kaga wannan batun a ce wai a mutu da wannan aƙidar, wai a ce a cika a shiga a je a tadda ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ka san wannan haihata haihata haihata. In manzo Allah zai hana zagin Abu Lahab, ga Qur'ani ya la'ance shi saboda yarsa gata, amma kai kuma ka zo kana taɓa al'abawalil karima wai kuma da sunan wai karatu. Kaga wannan tsinannen karatu, ai Allah ya tsine masa duniya da lahira, kuma Allah ya raba mu da shi. Eh, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah. Dan tsawaitawa.